Makonnin bayan nan kun gani ina fama da matsanancin yanayin sanyi a lokacin Christmas a birnin Bonn. To kun san me? Shirin da za mu kawo muku na yau daga wasu kyawawan wurare ne na bakin ruwa a nan Afirka, na Gambia. Da mutanen garin da abincinsu da kuma abu mafi mahimmanci, wato yanayin zafi, sun isa zama misalin kyawawan wurare. Barkanku da zuwa shirin 77%, ne ce jagorar taku Fatima Maloshi. Ga abubuwan da muke ɗauke da su a yau. Na shiga wasan kasada a gadar Victoria Falls da ke Zambia. Matasan 'yan kasuwa suna haɓaka dabarun noman kayan yaji, musamman bayan tsawon shekarun da suka shuɗe a tsibirin Zanzibar. Benin ita ce gurin balaguro mafi kyau a shekarun 2024, sannan kuma jagoran yawon shaƙatawa ta Masai tana yaƙi da tsangwama a cikin al'ummarta. So bari mu fara da gwagwarmaya ta gadar Victoria Falls, wadda take dab da ƙasan kyakkyawar ƙoramar ta Victoria Falls, a iyakar da ke Zambia da kuma Zimbabwe. Wannan wajen ba wai kawai wajen jan hankali ba ne. Ina mishi kallon wani waje ne mai kyau ga masu neman guri mai ban sha'awa. Don haka a ƙoƙarin shawo kan tsoron da nake ji, na yi tsallen kasada. Tsallen banju tsalle ne mai tayar da hankali na tsawon mita 111 zuwa ƙasa. Duk da ina rito a jikin igiya, eh na yi, kuma ba wasa nake muku ba, akwai ban tsoro da farko. Ku kalla ku gani. Wannan ce gadar Victoria Falls wacce ta ratsa ta kogin Zambezi, kamar yadda kogin ya yi iyaka tsakanin Zambia da Zimbabwe. Kuma wannan gadar ce ta haɗa ƙasashen guda biyu. Amma ba iya wannan abin ne ya sa wannan gadar ba, ta sa wurin ya zama mai jan hankali ga masu yawon buɗe ido ba. Ɗaya daga cikin abin da ya fi komai kasadar yi a nan shine tsalle daga nan kan gadar mai nisan mita 111 makale a jikin igiya. Abin tambayar a nan, shin zan iya yin wannan ko ba zan iya ba? Bari mu gani dai.
Yanzu shine abin da ke so ki tunkara ko?
Ina fatan haka.
5, 4, 3, 2, muje!
Wayo! Wai! Tsoro nake ji, wayo! Tsoro ya kama ni. Wayo Allah na! Wayo, ban taɓa tunanin haka ba. Wayo, sai na ji kaman tashi sama nake yi. Tab! Ina alfahari da kaina.
San da ƙoƙari, kin yi ƙoƙari sosai.
Na gode.
Yawwa.
Wayo Allah. Oh, wayo Allah. Mun yi nasara. Idan kuna tsoron tudu, kuna tsoron ruwa, ku yi wannan. Ba za ku yi da na sani ba, za ku so shi. Haka ne, na san kuna mamakin ko zan sake yin hakan? Amma iya abin da zan iya cewa shine akwai shi da daɗi. Ku sanar da mu idan za ku iya wannan kasadar. Yanzu dai na san cewa yawancinku suna jin labarin Zanzibar. Sai dai kun san cewa ta shahara a matsayin matattarar kayan yaji a bakin tekun gabashin Afirka. Shekaru aru-aru na arzikin kayan yaji su ne suka siffanta dukiyar Tanzania. Sai dai girgire-girgire ya zama shine kan gaba a harkar. Ku yi tunanin harkokin kasuwancin da kuke so, kai tsaye zuwa keɓantattun itatuwa. Haɗuwa da 'yan kasuwa da ke fasalta muhimmancin amfanin gonan Zanzibar, tare da dabaru na sabbin ƙirƙire-ƙirƙire, wadda hakika abin alfahari ne.
Zanzibar wani tsibiri ne a gabar tekun Afirka. Tsawon shekaru aru-aru, kayan yaji sun kawo arziki cikin wannan tsibirin na Tanzania, sai dai mazauna wurin sun gamsu da nasarorin da suka samu. 'Yan kasuwa a duk faɗin tsibirin suna neman sabbin hanyoyi da dabarun ƙirƙirar yin amfani da muhimmin amfanin gonarsu.
Tasowa a Zanzibar, kayan yaji koyaushe wani ɓangare ne na rayuwa. Kayan yaji wani ɓangare ne na al'adarmu, wani ɓangare ne na al'adarmu, wani ɓangare ne na tattalin arzikinmu.
Daga masoro zuwa vanilla zuwa citta mai ƙwaya da sauransu, kayan yaji sun zo ne ta hanyoyin kasuwancin tekun Indiya daga can nesa kamar Indonesia da can gabanta. Daga ƙarshe ya samu wurin zama cikin ƙasa mai yabanya da zafi, wato Zanzibar.
Sama da shekara 150, kayan yaji su ne kayan da suka sa Zanzibar ta yi suna a duniya sosai. Akwai tarin kanamfari a nan, akwai kurkur da citta mai ƙwaya a nan. Ina son wannan. Yana da daɗi sosai.
Kanumfari shi azurta wannan tsibirin, amma yawaitar kayan yaji shi ma yana da nashi illar. A ƙarƙashin daular Omar, Zanzibar ta zama cibiyar cinikin bayi a gabashin Afirka, inda kuma aka sassare dazuzzuka domin samar da wurin noman kanumfari, wanda kuma wannan noman na kanumfari gado ne na ɓata muhalli wanda har yanzu yake ci gaba.
Manoma da yawa suna noma kayan yaji ta tsohuwar hanya, amma daga baya manoma suka fara amfani da takin zamani don samun yabanya mai yawa, saboda haka suke iya sayar da kayayyakinsu masu yawa da kuma samun ƙarin kuɗi. Mun yanke shawarar yin abubuwa ta wata hanyar daban.
Amma sana'ar kayan yaji a Zanzibar canzawa take. Ali da kamfaninsa sun samo kayan yajinsu daga ƙungiyoyin haɗin gwiwar manoma daga ko'ina da ke faɗin tsibirin da ke horar da masu noman a harkar noma da takin gargajiya. Ana girba kayan yajin sannan a busar da su kuma yi amfani daga baki ɗayansa ko kuma garinsa a hannun abokin Ali kuwa. A wasu lokutan sukan mayar da waɗannan kayan yajin zuwa wani abu na daban.
To wannan shine sabulun kanumfari. Mun fara shi da mayuka, kuma ana cakuɗa su, a saka su a cikin moli, sai a yayyanka su, a yi musu stamping, sai a nannaɗe.
Kanumfari yana da maganin ƙwayoyin cututtuka na dangin bakteriya da wannan alamar na kayan kwalliya ake sayar da su a ciki da wajen Zanzibar. Da muka koma babbar kasuwar Stone Town, an ci gaba da siyar da kayan yajin Zanzibar sosai fiye da irin hanyar da ake yi tun a zamanin da.
Ga kamfaninmu yanzu muka fara, kayan yaji su ne gadonmu na al'adarmu ta Zanzibar, amma suna iya zama su ne makomarmu.
Kuma yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Zanzibar ta wuce iya kayan yaji kaɗai. Garin Stone Town da ke ƙasar ita ce cibiyar al'adu. Sai dai ba iya Zanzibar ba, amma a cikin wannan shiri namu na My City mun ƙara wasu garuruwan biyu, Brazzaville da Maseru da Tamale. Don haka muna iya kiran wannan al'amari yawon shaƙatawa na shirin My City.
Barkan ku dai masoya 77, sunana Alhassan Musa Tim Tony, kakakin majalisar matasa, kuma ina yi muku maraba da zuwa birni na uku mafi girma a ƙasar Ghana, Tamale, birnin Tamale. Ku zo mu ga ɓoyayyun dukiyoyin birnin Tamale.
Ana ɗaukar Tamale a matsayin birni mafi girma a yammacin Afirka mai yawan jama'a kusan miliyan mazauna a garin. Garin ya shahara da man kaɗe. Man kaɗe ba iya man shafe-shafe ake yi ba kawai, ana kuma amfani da shi wajen haɗa kayan abinci na gida.
Abinci ya kasance wani ɓangare ne na al'adar mutane a faɗin duniya. A Tamale kuma muna da abincinmu na gida da ake kira da tuwo zafi ko TZ. Shi kuma zan ci yanzu da miyar mu ta gargajiya, akwai daɗi sosai. Kai, abincin yayi daɗi sosai.
Baya ga abincinsu, al'ummar Tamale suna alfahari da al'adarsu da rigar saƙi, wato batakari. Mata ne suke saƙa yadin, su kuma maza su ɗinka kayan.
To yanzu dai kuna iya gani har yanzu muna kiyaye al'adarmu ta hanyar yin amfani da hannuwanmu duk da cewa akwai zamani. Haka muke mu, ina alfahari da gargajiyata, ina alfahari da Tamale, garina kenan. Kuma a haka muke, ina alfahari da mu, kuma ina alfahari da Tamale garina. Ku zo Tamale, ku ji daɗin riguna na na saƙi. Yayi.
A matsaya ta ƙarshe, Timtuni ya ɗauke mu zuwa wani wurin baje koli mai ban mamaki na Red Clay Tamale, kamar shiga wata duniyar ta daban ne. Wannan shahararren mawaƙin na Ghana, wato Ibrahim Mahama, ya kafa Red Clay domin ya baiwa maziyarta damar yin mu'amala da basira da fasaha da tarihi.
A cikin nan muna da abubuwa da yawa, tsofaffin injinan jirgin sama, a ciki har da tsofaffin akwatunan wanke takalma da wasu gidaje da aka yi amfani da su a lokacin yaƙin duniya. Sannan kuma ana da tsofaffin kayan sana'a wanda ya ƙunshi tsofaffin injinan teloli wanda duk wannan matashin mutum mai basira ne kawo su.
Daga Savannah Tamale mai yanayin zafi, bari mu leƙa da sauri cikin Brazzaville, birnin da ke gaɓar ruwan kogin Congo.
Sannan ku dangi, barkan ku dai 'yan Congo mazauna birni, ni ce Sambibi, mawaƙiya, 'yan rawa kuma mai rera waƙa. Zan nuna muku kyakkyawan birni na Brazzaville, maraba da ku.
Brazzaville ko kuma Brazza kamar yadda 'yan garin suke kira ita ce babban birnin jamhuriyar ƙasar Congo mai ɗauke da kusan mutane miliyan 2. Haka kuma ita ce birni mafi girma a cikin ƙasar mai mazauna miliyan 5.5. Brazzaville nan ne gaɓar arewacin babban ruwan kogin Congo. Kinshasa ce daga tsallaken ruwa, babban birnin ƙasar makwabciyar Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo.
Ina cikin Brazzaville, can kuma shine Kinshasa. Su ne manyan birane mafiya kusa a duniya. Ko da yake ita Kinshasa ita kaɗai ta ninka yawan adadin al'ummar ƙasa ta gaba ɗaya. Kamar kallon madubi ne, sunayen ƙasashenmu suna kama da juna, amma tarihinmu ya bambanta sosai. Muna iya kasancewa kusa da juna sosai, amma kuma akwai saɓani mai yawa.
Mais aussi très différent.
Abu ɗaya da manyan biranen biyu suke kamanceceniya da su shine salon ɗinkin 'yan Congo, tsarin shigar al'umma ke yi. Shi Maxima Pivot shahararre ne a nan wurin.
A yau wannan tafiya tana da matuƙar tasiri akan al'ummar mu ta 'yan Congo. Kowanne ɗan Congo yana son ya zama maɗinki a yau. Yin kwalliya a cikin jinin mu yake a Congo Brazzaville. Babu wani canji. Mu ne iyayen salon ɗinki.
Da tsakar rana ana fama da tsananin zafi, Sam ta san inda ya fi dacewa da sararawa. Game da batun sararawa kuwa, bari mu tunkari daular da tafi sanyi a sararin sama, wato Lesotho.
Ni ne Morena Sue, barkanku da zuwa daular duwatsu da ke Lesotho. Zan kewaya da ku cikin kyakkyawan birni na da ke Maseru.
Wanda ke kan tsaunin Drakensberg ko kuma tsaunin Maloti, Lesotho a kewaye take da Afirka ta Kudu. Hanya mafi kyau na hangenta shine daga kan tsaunukan.
Ana kiran wannan tsaunin da Thaba Bosiu, wanda ake nufi da tsaunin mayaka. Nan ne inda muka dinga kare ƙasarmu, ka gane? Sarkinmu yana yaƙi don ƙasarmu kuma akan can tsaunin yake tsayawa.
Shekaru 200 da suka shuɗe, Sarki Moshoeshoe ya baiwa daularsa kariya daga 'yan mulkin mallaka da kuma ƙasashen makwabta daga shingen yakinsa na kan tsauni. A wannan zamanin kuma har yanzu mutane suna turo zuwa ganin kabarinsa tare da yawan al'umma sama da 330,000. Maseru ita ce birni mafi girma a Lesotho. Wasu lokutan faɗi tashin yana yi wa Morena yawa. An yi sa'a ba a ƙarancin duwatsu masu ban sha'awa a kusa da birnin ba, irin wurin da ya fi dacewa da samun kwanciyar hankali da fikira a kenan. Saman dutsen da Morena ya fi son hawa don hangen gidan mahaifiyarsa inda ya saba sannan kuma a ya girma.
Ina kewar wannan dutsen sosai gaskiya. A duk lokacin da na bar ƙasar nan, nakan matsi na ga na dawo gurin nan. Wannan kamar wurin shaƙatawa ta ne a gare ni inda nake dawowa da ƙarfin jikina.
Da yamma, Morena ya gayyace mu zuwa wani kulob ɗin dare inda yake yin wasansa. Ya saba zuwa yawon buɗe ido a faɗin Afirka ta Kudu da Botswana, amma babu wani abu da ya kai kamar samun goyon bayan 'yan uwanka.
Ina so na yi gayyata na kuma ƙarfafi gwiwar matasa a duk faɗin duniya su zo kuma su ɗanɗani masarautarmu da kuma tsaunukanmu gaba ɗaya. Kyakkyawar ƙasarmu, muna da ruhin ƙauna a daban sha'awa da haɗin kai wanda ba ma nuna bambanci. Eh, kuma idan kun zo za ku ganni. Yawwa!
Tabbas tafiya tare da al'adu da tarihi da kwalliya da tarihi. Ina fatan kun ji daɗin kyawawan abubuwa masu daraja a nahiyar. Saboda ita ƙasar Benin ta samu karramawa ta musamman, wadda aka yi mata lakabi da mafi kyawun tafiya a shekarar 2024 daga mujallar matafiya ta Lonely Planet. Benin na iya zama ƙaramar ƙasa da ke da birane kaɗan, amma tana shimfiɗe da tekun Atlantic tare da rairayin bakin teku mai saka nutsuwa, ga namun daji masu ban sha'awa da gidajen tarihi da al'adu. Sannan kuma wani abin sha'awar nan ne kuma mahaifar addinin Voodoo. Yauwa, wannan wani nau'i ne na irin bambancin al'adu da kayan tarihi.
Amma da farko bari mu duba ga shirin abubuwan da za a yi da bari a tafiya.
Ku tsaya, na da ƙasa da awanni 24 kafin tafiya a jirgina, sannan kuma gashi ban yi wani shiri ba. Bugu da ƙari kuma ban gama shirya akwatina ba. To, me nake buƙatar na tuna? Gaskiya ina buƙatar wannan. Shirya da ya kamata idan aka yi la'akari da yanayi da kuma tsarin tafiyar ku. Takalman da suka dace don hawa tsauni, rigar shiga ruwa da kuma makarin rana idan inda za a je akwai zafi, ko kuma shiga ta kamala idan yankin addini za a je. To, na gama. Abu na gaba, kada ku tattara komai a cikin akwati. Da zarar kayan ka sun ɓace ko kuma ba su kai ka wurin da kake nan take ba, ku samu ɗan ƙaramin mazubi. Ɗauke da mahimman abubuwan ku kamar taɓa kalashe, magunguna da kuma 'yan ƙarin kayan sanyawa. Idan ba ku son kwana akan titi kamar ni, a tabbatar da cewa an samu masauki. Bayan tafiya mai nisa, mutum na buƙatar wanka, abinci da kuma wurin bacci. Idan ba ku son zama a otel, to kuna da zaɓin gurin kwanan ɗalibai ko masaukin baki. Ku tabbatar da cewa shafukan yanar gizon da kuke amfani da su amintattu ne kuma na halal ne. To, bari na sake duba dukkan takarduna. Fasfo, bincika takardun shaidar tafiya.
Check.
Koyaushe ku samu kwafin fasfo ɗinku da kuma takardunku na biza a takarda ko kuma a wayoyinku. Batar fasfo ba ƙaramin tashin hankali ba ne, kuma gwara a kauce yawo da waɗannan takardun masu mahimmanci.
Ku ɗan yi ƙoƙari ku koyi yaren inda za ku je. Da sanin abubuwan yau da kullum kamar na gode ko kuma nawa ne farashin wannan abin yana taimakawa lokacin da kuke cikin wata ƙasar. Baya ga haka, waɗannan su ne 'yan kalmomin da ya kamata ku sani bayan kun je Namibia. Idan kuna son yi magana da yaren da suke ji. Ah, yawwa. Kuna ji na? Kada ku bincika birnin da kanku ko tafiya tare da aboki. Abu mafi muhimmanci, ku tambayi mutanen yankin ko yankin yana da matsala ko bai da matsala. Za su fi ku sani. Kuma ku ajiye lambobin gaggawa a hannunku ko da za ku faɗa cikin matsala. To a gaskiya ya kamata na tafi. Amma bari na ga ko abokin aiki na Samson ya tana ɗauko waɗannan abubuwan na tafiyarsa Benin. Sai an jima.
Ina kuke son zuwa hutu? Asiya ko Turai ko kuma Amurka? Na san wannan su ne ainihin guraren da suke ratsa zukatan matasan Afirka, amma ɗan jira kaɗan. Akwai kyawawan gurare a Afirka, musamman ma a nan jamhuriyar Benin.
Boyayyar ƙasa mai daraja a Afirka ta Yamma, Benin Republic, duk da ƙanƙantar ta, al'ummar ƙasar na da arzikin albarkatun ƙasa da al'adu da abubuwan ban sha'awa. Birnin Oida mai jan hankali, mahaifar Voodoo, ƙauyen ruwa na Ganvi, birnin Venice na Afirka, kyakkyawan zanen zai na jikin bango a Cotonou. Amma da farko, babban mutum-mutumin jarumar mace da ke Cotonou.
Muna nan a Place de Amazon, wanda a turance ake kira shi da Amazon Square. Wannan surar tana wakiltar wata jarumar mace ce ta masarautar da aka jagoranta. Wata ƙungiyar jarumai mata ce a ƙarƙashin jagorancin Sarauniya Tasi Hangbe.
Sarauniya Hanbe, wadda ta mulki tsohuwar masarautar Dahomey, tana da halaye masu ban mamaki, rundunar soja ta mata da kuma ikon mulki. Jarumai mata masu ƙwazo sun jefa tsoro a cikin abokan hamayyarsu saboda ƙwarewarsu ta musamman wajen amfani da addina. Waɗannan azababbun mayaka sun yi aiki a matsayin abin ƙarfafawa kuma an kwaikwaye su a cikin fina-finai na Hollywood. Black Panther da Woman King.
An saka shi ne a nan domin zaburar da maza da kuma matan Dahomey da kuma Benin ta yanzu.
Baya ga mallakar jarumai, hakanan Kwatano tana da zainen zanen jikin bango mafi tsayi wanda ƙarare ke bada labarin tarihi mai ƙayatarwa da al'adu masu ƙayatarwa da kuma kyawawan al'adun wannan ƙasar mai ban mamaki. Tafiyar kusan mintuna 20 ne a jirgin ruwa daga Kwatano zuwa ƙauyen Ganvi da ke saman ruwa. Wannan ƙauye na musamman mazauni ne ga mutane sama da mutum 20,000 waɗanda saboda hazaƙa suka gina gidajensu a kan ruwa. Kuna iya tunanin irin yadda rayuwa za ta kasance a wurin da komai da komai ke faruwa a saman ruwa?
Eric, yaya rayuwa take a nan yayin tasowa?
Rayuwa a nan ta kasance daga kamun kifi. Da farko a nan maza suke kamun kifi, su kuma mata suke sayar da kifin. Idan aka haifi mutum a nan, abu na farko shine ya koyi yanda ake iyo a ruwa. Sannan idan ka iya iyo a ruwa, sai ka koyi yanda ake tuƙa jirgin ruwa.
Da kyau.
Mu ma muna so mu tuƙa jirgin ruwa, amma ba kowane jirgin ruwa ba. Za mu gwada hawa hydro keke, wani keke na ruwa wanda ba mai sauƙi ba ne amma akwai daɗin shaƙatawa a kai.
Kai, kuna jin daɗinsa kuwa? Eh?
Kusan murabba'in mita 400 kan ruwa a yankin kudancin jamhuriyar Benin. Wannan ƙasa tana da babbar damar yin wasannin ruwa. Daga wurin shaƙatawa na keken ruwa sai muka yi tafiyar kusan kilomita 35 zuwa Wida, wanda shine babban birnin addinin Voodoo.
Daga ƙarshe dai mun ƙaraso Temple de Python.
A taƙaice dai Temple of Python.
Kalli coci.
Muna da cocin Roman Katolika wanda aka kafa shi a shekarar ta 1909 wanda masu mulkin mallaka suka kafa shi, sannan kuma muna da Temple de Python, Temple of Python.
Allah, kuma dukkansu suna tare?
Dukkansu suna tare da juna ne domin nuni na addini da kuma juriya.
To waɗanne abubuwa za mu gani a ciki?
To da farko dai za mu ga Python ɗin.
To.
Wannan mesa tana wakiltar wasu ƙungiyoyin al'umma ne, ka gane? A nan Auda, 'yan ƙungiyar suna bautar su kamar abin bauta.
Haka ne?
A wurinsu suna ba su kariya, kuma suna bauta musu.
Ya yi kyau. Ina iya jin motsin. Ina iya jin motsi. Za mu iya cire abin nan da sauri?
A'a, a'a.
A'a, ya isa. Ya isa.
Kai.
Na gode ƙwarai da gaske. Ba sai na riƙe shi ba.
Wannan birni ne na abubuwan bauta da ba za su ƙirgu ba. Sana suna alfaharin ɗaukar nauyin gudanar da taron shekara-shekara na Voodoo na duniya wanda yake kammala tare da wasan Egungun Masquerade mai ban sha'awa don biki da murna da ruhin magabata.
Lokacin faduwar rana ne a nan jamhuriyar Benin.
Muna godiya da kallon shirin DW daga shirin 77%.
Amma ga labarai masu ban sha'awa. Za ku iya tunanin irin ajiyar numfashin da mutum zai yi bayan ya kubucewa kaddarar yin musaya da saniya yana ɗan shekaru 9. Wannan shine halin da Babiran Naserian ta tsinci kanta a ciki. Ba wai kawai ta shawo kan tashin hankalin auren ƙananan yara ba ne, ta kasance wadda ta shaida cewa tsangwama na iya lalata mutum. Yanzu haka Barbara ita ce jagorar masu yawon buɗe ido a babban gandun namun dajin Masai. Da fatan kuma 'yan mata da ke cikin al'ummarta za su tsara yadda za su bayyana labarinsu domin ƙarfafawa.
A sansanin kogin Embu da ke tsakiyar Masai Mara ta Kenya, Barbara Naserian tana shawo kan matsalolin jinsi. Ta kasance ɗaya daga cikin mata masu jagorancin yawon buɗe ido na farko a gandun dajin mai shekaru 22 da haihuwar ta zaɓi saɓawa tsauraran ƙa'idojin al'ummarta ta Masai.
Na samu turjiya mai yawa daga mahaifina saboda shi ne babba a cikin mutane, ko kuma na ce shi ne babban da ya kamata na girmama. Sannan kuma sai 'yan uwana da dattawa, saboda sun kasance suna nuna cewa san ba zai yiwu na yi haka ba.
Tana da shekara 9 mahaifinta ya so aurar da ita ya karɓi sadaki. Amma sai ta ƙi, wanda da ƙarshe ta tsere zuwa cibiyar ceto.
Ana kallon mace al'ummar Masai a matsayin abar sayarwa, saboda idan aka haifi mace, aka haifi jaririya mace a gida, mahaifin zai farin ciki saboda shi shanu yake kalla. Saboda haka, kasan mu akwai kuɗin sadaki da ake biya. Idan aka biya uba, ana musayar yarinya ne da shanu. Don haka, idan kika girma, kika kai kusan shekaru 9 zuwa 12, lokacin ne wani zai zo ya yi wa mahaifinki magana. Daga nan bayan ya yi wa mahaifin naki magana, sai su shirya aurar da ke.
Nasirin ta girma ne a Narok, yammacin Nairobi, 'yan kilomita kaɗan daga gandun dajin ƙasa na Masai. Ta kasance tana kiwon dabbobi kuma tana yawan cin karo da namun daji, daga nan ne sha'awarta ta faru.
Na ga cewa wannan harkar ta jagoranci, duk da cewa maza ne suka mamaye shi, amma saboda irin halin da na shiga, alal haƙiƙa ina son na nuna ƙarfin halina da duk abubuwan da nake tunani don samun wani abu na musamman. Wannan kuma ɗan ƙalubale ne, ba babban ƙalubale ba ne, amma har yanzu da yawan mutane suna kallon wannan na maza ne kawai.
Ba a saba ganin mata suna jagorantar masana'antar yawon buɗe ido a Kenya ba. Cin nasara da ƙalubale da son zuciya, waɗannan matan na kogin Embu akan gaba suke wajen bin diddigi kuma suna canza ra'ayi a zukata a Masai Mara. Sama da kaso 50 na ma'aikatan mata ne, a tare suke aiki da sauya tunani game da rawar da mata suke takawa a cikin al'ummar ma.
Amnasirin ƙwararriyar ma'aikaciya ce, kuma a halin yanzu ita ce shugabar sashen. Sannan kuma tana da tawaga ta maza, sannan ita take gudanar da dukkanin tsare-tsaren su, kuma tana iya jagorantar su ta hanyar da za ta mutunta su, bisa la'akari da cewa yawancin 'yan tawagar sun fito daga al'ummar Masai, wanda a wasu lokutan ba sa ƙarfafawa mata gwiwa a matsayin na jagoranci ko kuma a wani matakin. Amma duk da haka tana iya gudanar da hakan ko kuma ta zama muryar matan Masai Mara.
Amma jajircewar Naserian na karya ka'idojin al'ada shi ma ya zo da nasa kalubalen. Zaɓinta na rayuwa bai samu karɓuwa a danginta ba. Aƙalla dai tun a farko, amma a hankali a hankali ta canza tunanin jama'arta.
A yanzu babana cike yake da farin ciki kuma yana goyon bayana sosai game da abin da nake yi. Har kuma karfafar sauran mata yake yi da suke gari domin su yi abubuwan da nake yi. Amma a yanzu ƙannena mata ba su da irin wannan wahalar ta zuwa makaranta. Yanzu shi yake tilasta musu, idan baka son zuwa makaranta dole ne ka tafi, saboda yana ganin wannan mahimmancin a wurin mace. Don haka tunaninsa ya gama sauyawa gabaki ɗaya.
Nasirin ta ci gaba da haɓaka harkarta ta jagoranci. Ta yi shirin ci gaba da tura iyakoki da canza ka'idoji ta hanyar zaburar da mata masu tasowa a nan gaba.
To, idan har kun ji daɗin wannan shirin kamar yadda na ji, ku tuntuɓe mu a yanar gizo ko kuma ku aiko mana da saƙo ta email. Yanzu bari mu rufe shirin da wannan waƙar mai daɗin gaske. Ne ce jagorar taku, Fata Elika Maloshi, kuma gashi nan sun kawo mana wani ruwan lemu mai daɗi don na sha. Na gode ƙwarai da gaske. Sai mun sake haɗuwa a wani lokaci.